Wanda aka kama Allah ya ji kanshi, kar wanda ya sake wa ba da kuɗin fansa. Wannan maganan ya yi shi ɗazu, na yi maganganu, wasu da yawa suna tunanin cewa ni ina da'awa ne kan cewa dole wai kai duk abin da nake kake so ne zan faɗa maka. Ƙarya kake yi. Wannan baya daga cikin tsarin tafiyarmu. Duk abin da zan faɗa ya zamanto cewa ka sani ko ka sani, ka kasa kunne ka sani. Zan iya yin karatu 10 duka ya ma daɗi, amma ka sani a koran da wallahi guda ɗaya in na yi sai ya rushe duka 10 nan, zaka ji duk bai ma daɗi ba. Da wannan bai sa da haka ni akwai wanda za a ga suna bibiya ta, suna jin karatuka, suna san barka, wasu daga cikin aƙidan mu ɗaya, wasu ba aƙidan mu ɗaya ba. Daga ran da kai ji kaya wani karatun da ya sa'a masa, sai ce shi yanzu ya daina ganin girman ka. To dama kana bina ne dan ka riƙa ganin girma na ne? Wannan bai dame ni ba ai. Ban ma san ka ba, ban san daga inda kake ba. Saboda haka kakai tsammanin ina karatu, kai tsammanin cewa dole zan gaya maka abin da ranka ke so. Allah, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka za mu faɗi magana ta maka daɗi ko kai ta maka daɗi, wannan matsalar ka ce. Muna faɗan abin da muke ganin cewa zai zama tsira ne ga addinin. Haka wannan maganan da ya yi a bisa babi na adalci da fahimta ba ta kan hanya. Na farko, idan ka ce cewa wannan shine hanyar da za a daƙile wannan ta'addancin, to ina labarin 'yan Boko Haram? Shine amsan da muke so a ba mu. 'Yan Boko Haram kuɗin fansa suke ansa, amma daga ina suke samun makaman? An fahimta? Daga ina suke samun makaman? Sannan ba kuɗin fansa ake samu ba, amma har yau ba su daina kashe mutane ba. Da haka wannan matsalar da kuke gani da ku ba su da ku ba su, wannan fa ajanda ce wanda dama an riga an tsara ta don a rusa ƙasar nan. Ajanda ce wanda an riga an tsara ta. Da haka wanzu wannan maganar da ake yi cewa kaza kaza, mu ba muna goyon bayan cewa wai a riƙa ɗaukan kuɗi ana ba mu 'yan ta'adda ba ne. Wannan kwata-kwata baya cikin abin da nake nufi cikin karatuna. Ni duk abin da ka ji na faɗa, ana magana ne akan gwamnati. Ita ya aka yi ta kasa tsare rayukan al'umma har aka kai ga ana neman kuɗin fansa? Shine maganar da nake yi. Amma ba wai ina goyon baya ba ne cewa duk wanda aka kama a yi azarbaɓin cewa ya halatta a yi ta ba da kuɗi. Ina magana ne akan cewa kai da kake ba da wannan fatawar, ina gwamnati take wanda wa'innan al'umman kare rayukansu ba a hannunsu yake ba? Idan da a hannunsu yake, to da sai gwamnati ta ba da lasisin kowa mallaki makaman kare kansa. Da daga nan ne idan aka kama mutum, to daga nan sai kai wannan fatawar. Amma idan ka ce haka, to ai ba su kaɗai ba ne 'yan ta'addan a ƙasar nan. Boko Haram kullum kashe mutane suke, kuma kullum suna da makaman da yana fin ƙarfin na sojoji, kuma kullum siyo makaman suke. To shi kuma wani fatawa za ka yi a kansu? Ga yan bayafa. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda haka inda ake hange ba ita ce matsalar ba, ba ita ce matsalar ba. Ba zai yiwu ba yanzu ɗanka ya zo ya shiga hannu, ɗanka dai kana da biliyan 1 a ce aka ce ko biliyan 1 ake buƙata, in ba haka ba za a kashe wannan yaron. Shi kenan kawai haramun ne yanzu ka ɗauki kuɗin ka bayar a kashe shi. A'a, ka fahimci wannan abin da kyau. Fatawar za ka ɗauka cewa haramun ne a ba da kuɗin a kashe shi, tun daga hanyar da za a cetowa, kuma ceton rai menene? Wajibi ne. Ceton rai wajibi ne. Ya fi ƙarfin miliyan 1, ran shi bai fi ƙarfin wannan kuɗin ba. Ai sai dai ka ci gaba da ba da fatawar wata hanya da gwamnati za ta bi ta yi wa ta yi maganin mutanen nan, amma ba za ka ba hanyar da za ka bi ka ce a dinga salwantar da rayuwar mutane ba. Yanzu nan jihar Zamfara kamawan suke ba zuwa kai suke su buɗe magari wuta ba. To su kuma wannan, shi kuma wani mataki zaka, wani fatawa zaka bayar akan wannan? Kuma ba kuɗin suke ne, suna zuwa ka za su buɗe muku wuta haka kawai, ba wani maganan su kama ka. Da sun zo kawai nan Zamfara ko sati 2 da suka wuce, jana'izan mutane 50 aka yi. Me suka yi aka kashe su? Kidnapping nasu aka yi? A zuwa kawai aka yi aka buɗe musu wuta. Ya za ka ba da wannan fatawar? Ina magana ne shi wannan wanda ya wannan fatawar da wanda kuma duk wanda yake ganin cewa eh, abin da na faɗa cewa na saba, wasu na ganin cewa wai kungiyanci ne. Ni ba na ƙungiyar kowa, bari ku jin gaya muku.
Wallahi ba na ƙungiyar kowa, ina maganan manhajin manzon Allah ne. Kuma wallahi ina shirye da kowace irin ƙungiya ta khalafa ma tafiyar manzon Allah, na khalafa mata. Duk ƙungiya kuma da ta dace da tafiyar manzon Allah, ko a ina kake zan bi ka. Idan mutane suna ganin cewa kungiyanci ne, sau nawa ɗaya rubuce ke yin fatawa ina goyon bayansa? Sau nawa ɗaya rubuce ke magana kuma in ba da ansa cikin girmamawa? Sau nawa ina da wannan karatun? Wani zai zo ya ce ba ka da aiki sai raddi. Duk karatun da ake bai taɓa ganin kuma sai wa raddin kaɗai kake bi, shi yasa kake ganin raddin. Amma karatu ana nan ana yi. Wasu yana ganin cewa kamar wai shi ya fi ƙarfin a masa raddi ko a gaya masa. Bai fi ƙarfin wannan ba wallahi, ƙarya ne, bai fi ƙarfin wannan ba. Za ka wannan maganganun da mutane suke kawowa a matsayin hujja da cewa ai ya faɗa ya ce saboda to shine sai ku kawo mana. Yanzu na kawo misali guda nawa? Biyu. Ga 'yan Boko Haram, sannan kuma ga inda ake zuwa su Bazari su ina ne. Idan ka duba duka kashin waɗanda suke kidnapping ɗin a kakuɗin kashi nawa ne, da waɗanda kuma suke zuwa su buɗe wuta kashi nawa ne? Waɗanda suke zuwa su buɗe wuta sun fiya ko ba su fiyawa ba? Kashe wanda suke ya fiya ko bai fiyawa ba? Ha kawai za a buɗe muku wuta, kai baka san hawa baka san sauka ba. Haka in ka ba da wancan fatawa, to shi kuma wannan fatawa za ka yi ta. Ƙarshe dai kaga fatawa za ta koma cewa gwamnati tawa ta gaza. Yanzu dai kawai abin da ya kamata a mayar da hankali, gwamnati tawa ta mayar da hankali wajen ƙoƙarin samun mu mutane da rayuwa mai inganci, ta tsare rayukansu. Amma ba ka zo ka ba da wannan fata a wannan yanayin ba, to in kana so mu yarda da fatawanka, ka bari sai an kama yaranka, sai ka fito ka yi fatawan, sai mu gane. Shine magana. Kuma wallahi duk wanda yake ganin cewa fatawan da aka bayar cewa in an kama a kashe kar a biya kuɗin fansa, Allah muke roƙo ya sa a kama shi mu gani, fatawa sai ta yi aiki mu gani. In dai ka yarda wannan shine fatawarka, to Allah ya sa ka shiga halin da su suka shiga, ko ƴaƴanka su shiga, ko wani naka ya shiga, shine sai mu gani. Ai ka san wani bai fahimci abin ba ne, ka san baka san fisibar abu ba sai ka shiga system din. Wallahi ba za ka san yadda ake ji ba sai ka shiga system din. Amma tunda ba naka a hannu, ba kowa naka a hannu, kai ba ka hannu, ba ko naka, ba dole a ba da fatawa ka ce kayan supporting 100% ba. Amma wallahi muna faɗin wannan abin ne yadda ka kwatanta abin yadda in ka yi sama kafin ka ce fatawawa da ya bayar, ba ma'asumi ba ne shi. Kuma ba na wannan maganan da wani batun maganan kungiyanci ko ba abin da ya dame ni da wani maganan ƙungiya. In ka faɗa gaskiya zan yi supporting naka, saboda shi hujjan da ya kawo kamar yadda ya kawo hujja haka ne ba mara kawo hujja. Kuma na ce hujjansa akwai abin dubawa kai. Bilal sahabin manzo Allah haka aka kama shi ana wulaƙanta shi, wa siye shi yanta shi, har Allah ya ce fa sai jannabu bi al-atqa, ya yanta shi. Bilal ne, amma ya siye shi daga hannun kafirai saboda kar'awa kar aka shi. Ga ayar da na sake kawowa, in ka ce kafin ka kare ta ne sai ka yi nakadin ayar. Kafin ka ce malam kai baka, sai ka kawo ayar, sai ka ce to bari yi nakadin ta. Ga ayar da na kawo cikin suratul Muhammad, Allah yake cewa fa iza laqitumul ladzina kafaru bi fadarbar riqab hatta mi idza askhantumuhum fashuddul wathaq fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Idan kun kama kafirai ku daure su, ko dai ku sake su ko kuma su fanshi kansu. In ji wannan ayar haka ta faɗa. Da me za su fanshi kansu? Da dukiya. Yanzu aka zo a cikin wannan yanayin shugabanninmu da ba su da imani, ka zo ka ba da wannan matawar. Akwai abin da ya kamata sama da mu gaya musu cewa tsare rayukanmu ta wannan hanyar da za a tsare rayukanmu. Ai ba za mu yadda da fatawanka ba sai ran da ka ba mu labarin cewa ɗanka ya shiga an kashe shi, kuma kai ka ce a kashe shi saboda ƙasar ta gyaru. Daga nan sai mu gane fatawar. Amma Allah ne wannan fatawa ba zan iya gane ta ba yanzu a wannan yanayin, tsakani ga Allah ba zan iya fahimtar ta ba. Ga hadisai na kawo dalili akan haka, kafin ka ce ƙarya ne to sai ka ce to dalilin ka da ka ce kaza kaza ne, dalili kaza kaza ne. Muna shirye ga duk wanda zai zo ya kawo mana dalili karɓaɓɓe game da wannan, zamu karɓa. In ka zo ka kawo mana dalili wanda yake karɓaɓɓe ne, wanda zai kore duk abin da na kawo, zai apologize in ce na sauka. Sannan kuma sai ka zo ka fita a kama kama gani. Shine magana. Amma na maganan banza ne, maganan banza ne ka zo ka ce wai kaza kaza, duk wanda aka kama kawai ku kashe, ku kashe. Ba ganin mutanen nan yanzu banda kama mutanen da suka yi na Idan fa suka de idan aka suka gane salon canza salo fa suke yi. Banda fa kama suka yi, sun fa shigo garin Kaduna sun yi kisa. Kawai za su shigo su buɗe wuta. Ba sa yin haka? Kuma idan an yi haka me suke yanzu nan garin da Niger da suka shiga suka yi minti wajen tun daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2 sun kashe jama'a, sun ma mata fyaɗe. Me aka yi? Shi ma ɗan zuwa suka yi kidnapping ɗin ne? Shi wata fatawa za ka bayar kan haka? Haka mu abin da muke fada kullum shine mu ba muna maganan cewa mutane su ta ɗaukan kuɗi suna ba da kusan fansa ba ne, amma ba wani hanyar da suke ganin za su iya banda wannan hanya, ita ce hanya ta ƙarshe a wajensu. Kuma yana gaya maka akwai limamin da muka ce an kama, sun biya miliyan 2 mutanen garin, amma ba a sako su ba. Limamin nan da aka kama a wajen tafsiri an biya miliyan 2 ba a sako su ba. Amin. Haka wannan shine saƙon. Wanda bai fahimci bayanai na ɗazu ba da ya gani a social media, to ga wani muna gaya muku, duk wanda yake ganin cewa wannan shine fatawarsa, to muna roƙon Ubangiji ya jarabce shi mu ga imaninsa, sai mu yi koyi da shi. Allah ya jarabce shi shi mu ga imaninsa. Shine magana. Daga nan ne zaka fahimci cewa ya fatawar take. Amma muna wannan magana, Asadus Sunna ya bayani, wasu na cewa sun yi mamaki da Asadus Sunna ya zo yana warware fatawan da wannan mutum ya yi. Ya ba zai warware ba, yana ganin a ga dalili yana da shi, ka ce wani kaza. Shi fa da ya tashi fa dalilin da ya kawo, amma da Asadus Sunna zo ko ni na kawo dalilin da yanzu ya kai uku ko huɗu, za ka haɗa da wanda ya kawo dalili ɗaya da wanda ya kawo dalili huɗu, kuma cikin dalilan mun kawo maka ayan Qur'ani. Wancan hadisin da ya kawo cewa kaza kaza kaza, na yi bayani akan hadisin. Ba mahallin wannan hadisin ba ne. Wani zai ce ai farfesa ne, ya za ka farfesa ne raddi? To ni na ranar farfesan shi. Ba maganan karatu ake, maganan aya da hadisi ake, ba maganan farfesa. Magana aya da hadisi ake, ba maganan farfesa. Ai ana magana aya da hadisi. Wani zai ce to na yi ƙaramin shekaru na. A'a, to shi kuma ayan da na kaya yayi ƙarami ne? Hadisin da ka shi ma shekarunsa ya ƙarami? In ni ka kalli shekaru na, hadisin tun shekara 1000 da wani abu aka yi magana akai, shi kuma farfesan shekaran shi nawa? Kawai mutum da ya zo a magana sai ka ji mutum kawai yanzu in na buɗe maka waya message ɗin jama'a ne ko ta goyi na magana ake malam kaza malam, to ba zan sauka daga fatawar ba. Na faɗa maka, ko dai ka yadda ko ka yadda, wannan shine tafiya na. Kakka ma ya tsammanin cewa zan yi fatawa ko zan yi karatu don faranta maka da ƙarya kake. Na riga na faɗa. In dai ka gana dawo na janye, to na gane cewa fatawar da na yi ba daidai ba ne bisa nassin Qur'ani da hadisi, amma ba dan maganan ka ko dan goyon bayan ka ba. Ba zan yi wannan ba har abada, har in koma ga Allah. Ba zan taɓa yadda yi fatawa wanda za ta daidai da ra'ayin mutane ba daidai da ra'ayin Allah da manzansa ba. Ba zan taɓa yadda in wannan ba. Allah ya tsare ni. Eh, wannan shi ne. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.